Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Kallon da mai kemis ɗin yake yi mata ba, ta shiga ƙoƙarin gyara jakarta wacce takardunsu na lacca suke ciki. Tana faɗin, "To zauna a nan. Ba shi da lafiya, kawo shi ne ka duba min shi." Mai kemis ɗin ya saki murmushi tare da faɗin, kamar wani ƙaramin yaro. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. A hankali ta ci gaba da ɗiban abincin tana ci, yayin da Aliyu ya zuba mata idanuwan shi ƙur a kanta baya ɗaukewa. "Me ya haɗa ki da Hafsa?" Ya jefa mata tambayar bazata. Kallon shi ta yi haɗe da tamke fuskarta, alaman an tuno mata da wani abu na haushi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka, yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 11. Ita ce fa take takura mini, babu ruwana da ita, amma sai ta shiga harkata. To na gaya miki kun yi na farko, wannan shine na ƙarshe da za ku sake yin faɗa. A wannan karan babu alamun wasa a fuskar shi. Kai ta jijjiga mishi alamar ta ji. Yau yaushe? Yau Monday. To ranar Saturday za ki koma Islamiyya. Daga haka bai ƙara tanka mata ba ya fice daga gidan, ita kuma ta bi bayan shi da kallo. Mama, Islamiyyar Asabar da Lahadi kuma duk matan aure ne. Ta yi maganar tana turo baki. Sai ki faɗa mishi haka idan ya dawo. Jin ƙarar wayarta ne sa ta ta hanzarin tashi ta nufi falo. Baƙuwar lamba ce. Shiru ta yi bayan ta ɗaga lambar wayar. Mai kyau, abin da aka fara faɗa kenan a cikin wayar. Ta ɗan yi murmushi don kuwa ta gane muryar Jabir ce. "Na ji daɗi, ka sauka lafiya, amma sai yanzu za ka kira?" "Sorry, ba ni da caji ne, wallahi sai yanzu na samu. To ya ka sami mutanen gida?" "Na sami kowa lafiya, Mamsi tana amsa gaisuwarki." Siririn murmushi ta yi, "Na gode sosai. To sai yaushe za ka dawo?" "Nan ba da jimawa ba, da gaske na kasa natsuwa saboda na san na yi nesa da ke." "Me ke damunka ne?" Ta yi tambayar cike da mamaki jin furucinsa. "I don't know," ya yi maganar cikin shagwaɓa. Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba, hakan ya sanya shi sassauta muryar shi. "Bilkisu, ina son ki." Ta yi saurin ɗauke wayar daga kunnenta haɗe da zuba mata idanu. Ƙirjinta ya shiga bugawa da sauri-sauri. "What?" Ta yi tambayar a hankali bayan ta mayar da wayar kunnenta. "Yes, ina son ki. Tun lokacin da ƙwayar idona ta haɗu da taki, na kasa gane kaina. Komai nake yi ke ce nake gani ko kuma nake tunani. Ban ƙi a kowane lokaci ne ta jin sautin muryarki ba haɗe da kallon fuskarki." Ya ƙarasa maganar cikin narkakkiyar murya da take nuna alamun yana cikin shauƙi. Bilkisu, ya kira sunanta a hankali. "Ban taɓa son wata ‘ya mace ba, ke ce wadda na fara so. Ina roƙonki da kada ki bani wahala." Ya ƙarasa maganar kamar zai yi kuka, wanda hakan da ya ƙara kashe mata jiki. "Kina ji na kuwa?" "Eh, ina jinka," ta faɗa a hankali. "Please ki ce wani abu mana." Shiru Bilkisu ta yi, bata ce komai ba. "Please mana Bilkisu, say something." Da sauri Bilkisu ta katse kiran nasa, muryarsa na sanya ta a cikin wani yanayi da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Kiransa ne ya ƙara shigowa wayar tata. Ta sauke ajiyar zuciya haɗe da zuba ma wayar idanu har kiran ya yanke ba tare da ta ɗaga ba. Ba jimawa saƙon karta kwana ya shigo wayar tata. "Kina so na yi kuka?" "A'a," ta tura masa da amsa. "To ki ɗaga kirana don Allah."
Hannu ta kai haɗe da dafe goshinta, ƙafafunta wanda ta ji sun yi mata nauyi ne suka sanya ta zama yarab a kan kujera. Ya sake tura mata wani saƙon, "Zan iya kiran ki yanzu?" "A'a, ba yanzu ba," ta mayar masa da amsa. "To me yasa?" "Babu komai," ta mayar mishi da amsa. "Ki ƙyale ni don Allah na kirawo ki yanzu." "Oh," ta faɗa a hankali, daidai lokacin da kiran nashi ya shigo wayar tata. Shiru ya biyo bayan ɗaga kiran nashi, sai sautin saukar numfashin kowannensu. Tsawon kimanin minti 5 suna a haka, kamar dai dalilin kiran nashi kenan. Yanke kiran nasa ta yi tare da miƙewa ta nufi ɗakinta. Shigarta ɗakin ke da wuya ta faɗa a kan katifarta haɗe da rungume fulo tsamtsam a ƙirjinta tamkar za ta tura shi a cikinta. Zuwa can kuma ta saki murmushi haɗe da sanya tafukan hannunta guda biyu ta rufe fuskarta da su. Da sauri ta janyo wayarta, layin Saif ta fara kira. "Na faɗa soyayya ƙanina." Abin da ta faɗa kenan bayan ya ɗaga wayar.
Yayi kama da mai hawa danda, ki tallafa wa ruhi, kin kuma san abin larura ne.
Sautin muryar shi ya doki dodon kunnenta. "Da wa kenan, yayata?" "Da Jabir," ta kira sunan da wani irin salo mai ɗaukan hankali. Murmushi ya yi, "Da gaske?" Ƙwarai kuwa, murmushi ya yi kafin ya ce, "Ina taya ki murna yayata, ina kuma fatan Allah ya tabbatar da alkhairi." "Godiya nake yi ƙanina, ɗazu kai ne ka kawo ni gida?" Ta canja salon hirar tasu. "Eh, ni ne na kawo ki. Ina matuƙar godiya sosai da abin da kai min. Waccan ƙatuwar Hafsat ɗin ce ta ɓata min rai. Me yasa za ki biye mata?" Yanda ya maganar ta san da alamun faɗa ya yi ta. Baki ta turo kamar yana kallonta, "Zan zauna ne ta dake ni kamar wata uwata? Koma dai menene, kar hakan ya sake faruwa please. Insha Allahu ba zai sake faruwa ba. Za ki shigo makaranta ne gobe? Insha Allahu, me zai hana? Na sani ko za ki celebration ɗin Jabir ya ce yana son ki." Tare suka yi dariya mai sauti, ta ce, "Baka da kirki fa ƙanina." "Eh mana, sabon shiga sai wani murna kike yi." Dariya ta kuma yi kafin ta ce, "Kai, Jebi ɗin ne fa ya haɗu wallahi. In na same shi ai na more, sai dai na yi ta ɗago maka hannu." Shi ma dariyar yayi ya ce, "Ni kuwa sam baya birge ni sosai. Jiki babu wani nama, haba. Kaga bana son wulaƙanci wallahi. Kenan idan kai ne sai ka canja min ra'ayi. To abinci ne bare ka ce ci zan yi ko kuma nama, wanda har za ka ce ban zaɓi wanda yake da tsoka ba?" Fashewa ya da dariya sosai kafin ya yi magana, ta ce masa rainin hankali. "Zan shigo makarantar gobe insha Allah." "Ok, take care," ya faɗa haɗe da rage sautin dariyar tashi. "Thank you," ta faɗa haɗe da yanke kiran. Ita ma dariyar ta ci gaba da yi, sai da iya kushe abu idan bai yi masa yanda yake so ba. Wai ba nama kamar wani ƙashin. Kiran Jabir ne ya katse mata abin da take son faɗa a cikin zuciyarta bayan kiran ya ƙara shigowa wayar tata. "Da wa kike waya ina ta kira busy?" Abin da ya fara faɗa kenan bayan ta ɗaga wayar. "Ni da Saif ne." "Waye shi?" "Wanda ka taɓa gani kwanaki a ƙofar gidanmu." "Oh, cousin ɗinki?" "Eh," ta bashi amsa da ƙwarin gwiwa. "Alright," abin da ya faɗa kenan, bai jira cewar ta ba ya yanke kiran. Ranar Laraba da kimanin ƙarfe 11:30 na safe tafiya suke a jere gwanin ban sha'awa. Sun fito daga lakca ɗin ne yayin da suke magana jefi-jefi saboda abokin hirar tata ya ce mata kansa yana ciwo. Yanzu ma tafiyar da suke yi a haka kemis suka nufa. "Shiga muje," gami da kallon shi ta faɗa lokacin da suka isa ƙofar kemis ɗin. Ɗan ɓata rai ya yi gami da maƙe kafaɗa alamun ba zai shiga ba. Ita ma ɗan haɗa fuska ta yi, "Wai me hakan? Ba tun a can ka ce ka yarda a zo kemis ɗin ba?" "Ni fa kan ya daina ciwo yayata, ba wani nan, kawai dai magani ne ba ka son sha, kuma Allah sai ka sha." Hannun shi ta kama yana togewa tana jan shi har sai da suka shiga cikin kemis ɗin. Har sai da suka shiga cikin kemis ɗin sosai sannan ya fara ƙoƙarin ƙwace hannun shi. "Ki sake ni mana, wai ba na shigo ba?" Mai kemis ɗin ne ya bi su da kallo kafin daga bisani ya mayar da kallon nashi a kan Bilkisu wadda take sanye cikin riga da siket ɗin jar atamfa, wadda take ɗauke da manyan zanen farar fulawa a jiki.
Sosai ɗinkin ya zauna a jikinta kuma ya fitar mata da hasken fatarta. Ɗaurin ɗankwalin Zahra Buhari ta yi ture ka gatsiya, ta yi shi wanda ya zauna ɗas a kan goshinta. Farin ƙaramin mayafi ta sanya wanda rashin kauransa ya bayar da damar ganin tarin tudun tulun gashinta wanda ta dunƙule shi a ƙeyarta. Fuskarta babu komai domin babu abin da ta sanya wanda ya danganci kwalliyar mata, sai dai tarin gashin girarta wanda ya kwanta ya baƙi ƙirin.
Ki ban farin ciki, ki raba ni da zuciya ta bar fusga. Raina ya zama kamar guga, kullum shan bugu kamar ganga. Da za na samu sanki a gare ni ya zamo abin burga. So shi ka canja launin.
Flat shoe ne fari a ƙafarta wanda ya bawa dogayen yatsun ƙafarta ta damar sakewa a ciki. Ki sake ni na ce mana, a'a ba na shigo ba. Wannan karan kuma fuskar shi ɗauke da murmushi ya yi maganar, a lokaci guda kuma yana ƙoƙarin ƙwace hannun nashi. Bilkisu wadda bata lura da kallon da mai kemis ɗin yake yi mata ba, ta shiga ƙoƙarin gyara jakarta wacce takardunsu na lacca suke ciki, tana faɗin, to zauna a nan. Ba shi da lafiya kawo shi ne ka duba min shi. Mai kemis ɗin ya saki murmushi tare da faɗin, kamar wani ƙaramin yaro. Yauwa don Allah faɗa mata dai, Saifullahi ya saurin amshi maganar gami da hararta. Bilkisu ta mayar da hankalinta a kan mai kemis ɗin gaba ɗaya. Gami da faɗin, yau daban ne, ƙaramin yaro ne mana, ƙanina ne, don Allah duba min shi. Yadda Bilkisu take maganar da ƙwarin gwiwa sai da ta basu dariya, da alama dai kina ji da shi, sosai ma kuwa. Ya ɗan murmusa kaɗan, ya ji daɗi sosai yadda ya sami yaya mai son shi mai kula da shi. Saif ta kalla suka haɗa ido kafin daga bisani suka yi siririn murmushi. A hankali likitan ya taɓa jikin Saif ɗin tare da yi masa wasu ‘yan tambayoyi, sannan daga bisani ya haɗa musu magani. Ƙaninta idan babu damuwa, don Allah ni ma ina so a roƙa mani alfarma na zama ƙaninta mana. Mai kemis ɗin ya faɗa a lokacin da yake miƙa musu magunguna. Sai a lokacin ne Bilkisu ta haɗe rai ta kicin kicin da fuska, ta fice ma ga baki ɗaya ba tare da ta biya kuɗin maganin ba, sai Saifullahi ne ya biya kuɗin maganin. Shi kuwa Saifullahi ya sami abin tsokana, don kuwa har lambarta ya baiwa mai kemis ɗin. Lokacin da yake faɗa mata haka, jakar da take hannunta ta wurga mishi, ya ɗan tsalle gefe guda yana dariya. Kin ga masoyanki guda biyu kenan, ga Jebi ga kuma Dr. Shamsu. Ya yi maganar haɗe da tattare naman girar shi, inda ya mayar da shi can sama ya tauye shi a saman goshinsa. Harara ta aika masa da ita inda ya kuma tuntsirewa da dariya. Don kuwa ya san cewa tabbas yau ya kunna ta sosai matuƙa gaya.
Ki tabbatar da so Allah ne ke saka wa bawansa.
Da kanshi ne ya siyo ruwa ya fasa yana sha bayan ya watsa maganin a bakin shi. Daidai lokacin ne kuma wayarta ta yi ƙara. Sai da ta dube shi sannan ta mayar da idanunta a kan wayar. Dariya yake yi mata ƙasa-ƙasa don ya yi tunanin ko Shamsun ne ya kira. Matsa ka shaƙe, ta yi maganar haɗe da ƙara aika masa harara. Ke da wa kike magana? Cewar Jebi cikin wata murya mai kauri. Seb ne, ta bashi amsa kanta tsaye. Seb again? Ta ɗan yi jim kamar ba za ta amsa mishi ba, sannan daga bisani ta ce mishi, eh, alright. Daga faɗar haka ya yanke kiran. Bin wayar ta yi da kallo, tun jiya da ta ambaci sunan Seb bai ƙara kiran wayar ba sai yanzu. Gashi kuma abin da ya ƙara faruwa kenan yanzu. Ta ƙara ambatar sunan Seb ya ƙara yanke kiran. To meye wannan mutumin yake nufi? Ta yi maganar a cikin zuciyarta. Saifullahi da ya zuba mata idanu yana karantar bakon yanayi a kan fuskarta ya ce, ya dai? Ba komai, ta bashi amsa, ban yarda ba, waye ya kira ki? Shiru ta yi ba tare da ta bashi amsa ba, hannu ya sanya tare da zare wayar da take hannunta. Bashi da matsala da ita don ya san pin ɗinta, don haka kai tsaye ya shiga ya cire pin ɗin da yake kan wayar tata. Don haka gurin jerin kiraye-kiraye da suka gabata ya shiga kai tsaye, JB shine sunan da yake sama. Me ya ce miki? Ya ɗago yana kallonta, yadda da fuskarsa yayin tambayar ta tabbatar da babu alamun wasa.
Ba komai, ta bashi amsa. Kin tabbata? Kai ta jijjiga masa alamar e. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko. Shamsiya Nasiru Usman ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 10. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai Asma'u daga Riyadh ke da kwamen na biyu a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 10. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aishat ke da kwamen na uku a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 10. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Hauwa Awal ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 10. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka sami damar mana kwamen da wanda ma ba su sami damar yin kwamen ɗin ba. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Algaita Media.
Zuciyata ne dan ta kai ni ban yi riba ba, so shi kamar jini